yana jin daɗin muryarta, amma kuma babu wanda ya san muryar macen da take yin muryar. Mai za ka yi idan ka kamu da soyayyar wadda ba ka taɓa ganinta ba? Akwai wani matashi mai suna Nuhu, ɗan ƙwalisa ne, yana son kiɗa da kuma waƙa. Duk sanda zai ji waƙa da daddare sai ya ji wata murya mai daɗi tana rera waƙa. Murya ce da babu kamarta, mai laushi ga kuma taɓa zuciya. Sai dai kuma wani ƙarin bayani, babu wani takamaimai hotonta a tashar. Muryar kawai ake ji tana cewa, "Ni ce wadda nake murya wadda take daɗaɗa zuciyarka, amma kar ka so ka gan ni, kawai ka daɗaɗa zuciyarka da wannan murya tawa." Nuhu ya kasa jure wannan murya da yake ji a gidan rediyo, har ma ya kasa cin abinci. Kullum Nuhu yakan zauna yana jin waƙar yana kuma rubuta ta. A ƙarshe dai Nuhu ya yanke shawarar cewa zai je ya fara yin bincike, amma ta inda zai fara yin binciken ta hanyar ofishin gidan rediyo. Sai dai abin mamaki, ba wanda ya san da wannan muryar hatta a gidan rediyon ma. Suka ce wa Nuhu babu irin wannan shirin a cikin tasharsu, sannan kuma babu wani faifan bidiyo da yake nuna cewa suna saka kalar wannan waƙar. Da dare ya yi kuwa sai Nuhu ya ji wata murya tana kiran shi daga waje. Nuhu ya bi sautin har sai da ya kai cikin daji. Sai wata kyakkyawar budurwa ta bayyana a gabansa a cikin hasken farin wata. Ka zo ka ga murya da ke hana ka barci, amma idan har ka sake ka kalli fuskata, to rayuwarka ba za ta taɓa dawowa daidai ba. To mai sauraro, me zai faru? To mai sauraro, me kake tunanin zai faru tsakanin Nuhu da kuma wannan budurwa wadda ba a ganin fuskarta, muryarta kaɗai ake ji? Idan kana da wani sharhi ko kuma kana da wani bayani akan wannan labarin, sai kai mana comment. Kar ka manta kuma ka danna mana subscribe, kana ka taɓa mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.